Wasu bayanai na cewa jami'an tsaro sun yi awon gaba da matashin nan mai suna Isiya Tako, wanda ake zargi da taimakawa 'yan ta'adda a cikin jihar Tawa. Wannan bayanin da yana fitowa a ranar jiya ne, inda aka tabbatar da cewa jami'an tsaron sun yi awon gaba domin zuwa a gudanar da bincike akan wannan matashi wanda a kwanan nan labaransa suka shafe kafafen sada zumunta a faɗin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. A duk inda ka shiga za ka ji ana magana cewa Isiya Tako yana daga cikin masu hannu da taimakawa 'yan ta'adda da kuma fataucin kayayyakin da ake gudanar da ta'addanci a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. A kwanan nan dai za mu iya cewa hankalin al'ummar ƙasar Nijar ya koma kan jihar Tawa bayan jin wannan audio na yawo a kafafen sada zumunta daban-daban, inda aka ji wani matashi na cewa Isiya Tako na da ruwa da tsaki, na da hannu, yana shigo da 'yan ta'adda da kuma kayayyakin da 'yan ta'adda suke gudanar da ayyukan ta'addanci. Za ku ji kuma cewa gwamnatin jihar Tawa ta ɗauki wani tsatsauran mataki akan irin waɗannan abubuwa da suke faruwa a cikin jiha, akan wasu masu sana'a a daidaita da kabu-kabu da kuma wasu ayyuka wanda ba sa da kyau a cikin jihar. Yanzu bari mu fara da wannan sanarwa wadda aka fitar daga hukumomin na jihar Tawa na ɗaukan mataki da ganin an kawo ƙarshen irin waɗannan abubuwa da suke faruwa a cikin jihar. A ƙoƙarin yaƙi da ta'addanci da gwamnatin ƙasar Nijar take ƙoƙarin yi ba dare ba rana, gwamnan jihar Tawa ya fitar da wata takarda a ranar jiya inda ya saka wasu dokoki akan mutane masu aiki da babura 'yan kabu-kabu ko kuma masu aiki da adaidaita ko kuma motunan nan masu taya uku wanda aka fi sani da agwagwa da buje a wasu yankuna da ke cikin jihar Tawa. Kamar yadda mutane suka sani, dukkanin masu bibiyar kafafen yaɗa labarai a kwanan nan za su ga wasu maganganu suna tasowa na cewa akwai wani matashi wanda yake taimakawa 'yan ta'adda a cikin garin Tawa, yana shigo da 'yan ta'adda kuma har yana shigo da makamai wanda 'yan ta'adda suke aiwatar da aikin ta'addanci a cikin adaidaita ake kawo waɗannan makamman. Bayan labaran sun yaɗu a ko'ina a faɗin duniya, a ranar jiya kuma sai aka ga wata takarda ta fito daga babban gwamnan jihar Tawa, inda aka ɗauki wasu matakai akan masu aiki da babura da kabu-kabu da kuma agwagwa da buje a cikin wannan yankuna na Tawa. Wannan takarda tana cewa daga ranar da aka saka hannu akan wannan doka, an haramta ma direbobin kayan kabu-kabu da adaidaita da kuma ƙananan motoci wanda aka fi sani da agwagwa da buje, sai kuma motunan nan masu taya uku wanda mafi yawanci ana aiki da su a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Dokar tana cewa daga wannan rana da aka saka hannu akan wannan doka, an haramta musu fita zuwa ƙauyuka. Ma'ana dai waɗannan abubuwa za su ci gaba da ayyuka ne a cikin garin Tawa ba tare da shiga wasu ƙauyuka ba. Kamar yadda na ce muku, an ƙorafin cewa waɗannan makamai ana shigowa da su ne akan adaidaita, wasu kuma a cikin motuna. Daga wannan rana ne aka ɗauki wannan doka na cewa duka irin waɗannan motocin na kabu-kabu, na adaidaita da ƙananan motoci, an ba su damar za su iya aiki a cikin ƙwaryar garin Tawa, amma ba tare da waɗanda suke aiki da waɗannan motocin za su iya fita da su zuwa wasu ƙauyuka na kusa da Tawa ba. Kamar yadda kuka sani, irin wannan zirga-zirgar ce ake samun wasu suna shigowa da 'yan ta'adda da ɓata gari wanda za su iya kawo cikas a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. A cikin takardar an tabbatar da cewa ya zama dole dukkanin mutane masu aiki da waɗannan ababen hawa ya zama dole su tsaya cikin garin Tawa, ba su da izinin zuwa birane na kusa da Tawa. Ma'ana dai baka da incin fita da wani ko ya ce ka ɗauke shi ka kai shi wani ƙauye na kusa da Tawa. Doka ce a yanzu wannan gwamnatin ta hana fita da waɗannan mutane wanda ba a san da su ba, ko kuma ka ga wani ɗan kabu-kabu wani zai ɗauka shi ya ce ya kai shi wani ƙauye na kusa da wannan garin. Yanzu doka ce aka saka a cikin jihar Tawa, za a bar da 'yan kabu-kabu da 'yan adaidaita su ci gaba da ayyukansu a cikin jihar ta Tawa ba tare da fita zuwa wasu ƙauyuka ba, domin tabbatar da tsaro da kare rayukan al'umma na wannan yanki gaba ɗaya.